Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Talata, 25 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Yau Talata 25 ga watan Afrilu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Ibrahim, 'yan ƙasar Birtaniya da suka rage a Sudan sun koka da cewa gwamnatin ƙasar su bata ba su bayanai kamar yadda ya kamata a game da shirin kwashe su daga Sudan. A yau Talata Najeriya za ta fara jigilar kwaso ɗalibai, wato rukunin ɗalibai 'yan ƙasar na farko daga Sudan. Tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya kai wa sojojin Myanmar ziyarar bazata, inda ya wakilci wani rukunin dattawa da suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kuma tabbatar da 'yancin 'yan adam a faɗin duniya.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za mu sake taɓo halin da 'yan Najeriya ke ciki a Sudan, inda sojoji da askarawa 'yan sa kai ke fafatawa.
An ɗauki kowa sai mu kaɗai a Khartoum. Kowa ya san Najeriya muna da kuɗi, da an ga mu karrama mu ake, amma mu ne aka bari na ƙarshe. Wannan wata iriyar musifa ce.
Sannan za a ji wani abu kan shirin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na komawa Daura a ƙarshen wa'adinsa. Kamar kowace ranar Talata, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya wanda Aliyu Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, ga cikakkun labaran duniya. An yi nasarar kwashe ɗaruruwan mutane 'yan ƙasashen waje daga Sudan yayin da faɗin da ake ci gaba da gwabzawa yake barazanar jefa ƙasar wacce ke nahiyar Afirka cikin rudani. Gwamnatocin ƙasashen waje sun yi amfani da kayayyakin yaƙi domin kwashe al'ummominsu lafiya. Cikinsu har da Faransa, wacce take amfani da sansanonin sojin musammanta da ke makwabciyar ƙasar Jibuti daga inda ake kwashe mutanen. Burtaniya ta aike ɗaruruwan sojojinta daga ainihin sansaninta da ke Cyprus wajen kwashe jami'an diflomasiyyarta daga Khartoum. Duk da shirin gaugawar da ko wato ba komai ne ke gudana sumul ba, domin kuwa 'yan Birtaniyan da suka rage a Sudan sun koka da cewa gwamnatin ƙasarsu ba ta ba su bayanai kamar yadda ya kamata a game da shirin kwashe su. Duk da hakan, ƙasashe da dama suna daɗa ƙaimi wajen tabbatar da kwashe 'yan ƙasarsu. To yayin da ƙasashen yammaci ke kwashe mutanensu, hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA a jiya Litinin ta ce hukumomi sun kammala shirin fara kwaso rukunin ɗaliban Najeriya na farko 3,500 daga Sudan, wanda za ta fara da safiyar yau Talata. Daraktan ayyuka na musamman a NEMA, Onimode Bandele, ya shaida wa Muryar Amurka ta wayar tarho cewa za a kwashe ɗaliban cikin motar safa zuwa Cairo, sannan a kwaso su Najeriya cikin jirgi. Rikicin neman karɓe madafun iko tsakanin sojan Sudan da mayaƙan sa kai na SRF ya kai ga fara fada a ranar 15 ga watan Afrilun bana a Khartoum, babban birnin ƙasar. Jami'ai sun ce sama da mutum 400 sun rasa rayukansu, kana dubbai sun jikkata. 'Yan Sudan da 'yan ƙasashe da dama suna gujewa rikicin, to sai dai akwai miliyoyin mutane da suka buya a gidajensu da kuma makarantu. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gabatar da wato ya gabatar wa shugaban Rasha Vladimir Putin mafita a game da safarar hatsi ta tekun Maliya. Guterres ya ba da shawarar tasa cikin wata wasiƙar da ya aike wa shugaban ƙasar ta Rasha akan ingantawa, tsawaitawa da kuma faɗaɗa yarjejeniyar da za ta ba da dama a yi safarar hatsi lafiya daga Ukraine ta tekun Maliya, a cewar wani mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Litini, bayan da Guterres da ministan harkokin wajen Rasha wato Sergei Lavrov suka gana a birnin New York. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova a jiya Litini ta ce an kasa cimma matsaya a game da wata yarjejeniya tsakanin Moscow da Majalisar Ɗinkin Duniya a game da sayan hatsi da wato takin Rasha a ƙasashen waje. Kana akwai batutuwa da dama da za a tattauna tsakanin ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres. A bisa wata wato a bisa wani rahoton majalisar wato mujallar The Financial Times a jiya Litini, Tarayyar Turai da Japan sun ki amincewa da shawarar da Amurka ta bayar na ƙasashen G7 su haramta sayarwa Rasha hatsi. Ana
To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda rahotanni ke nuna cewa 'yan ƙasar da suka makale a Sudan inda sojoji da dakarun sa kai ke gwabza ƙazamin fada, ke fama da matsaloli akasari masu alaƙa da jinkirin kwaso su zuwa gida Najeriya. Sani Malumfashi, gare ka.
Wato abubuwan da ke faruwa na tashin hankali a Sudan, yadda yake tsakanin kwanaki 3 da 4 da suka wuce an kashe mutane fiye da 100, wanda yake kowa yana jin jiki, da ɓangaren 'yan tawaye, sojoji da suka kafa kansu, da kuma ɓangaren gwamnati wanda ba a ga maciji.
Kana ganin akwai sa bakin ƙasashen waje?
Alal hakikan gaskiya akwai makircin ƙasashen waje. Wato ai Sudan a fahimta na ƙasa ce wanda suna zaune lafiyansu a lokacin da aka yi ta rikici tun, amma abin da bai ƙazanta kamar yanzu ba. Wato an musu mai ingiza kan turuwa ne, an kai su an baro su, ko kuma wannan ce shine yake so ya shugabanci, wannan ce shi ke so. Akwai kabilanci sosai a cikin wannan tsagwaranta wannan rikici da suke yi.
Akwai masu alakanta wannan yaƙin da shirin da Rasha ke yi na girki sojoji. Kana ganin haka ne koko dai kawai dai zaci faɗi ne?
Babu takamaiman gaskiya a cikin jawabi da bayanai da ake yi ikirarin cewa Rasha na nema su girke dakarunsu a wajen, ba tabbas a ciki. Amma ba wanda ya san gaskiyan wannan al'amari tun da yake komai suna yin shi a kudindine ne, lauje cikin naɗi.
Mecece makomar wannan yaƙin?
Wato abubuwan da ke faruwa na tashin hankali ya munanta a Sudan, an kashe mutane, an jikkata, an yi musu mai ingiza kan turuwa, an kai su an baro su. To sauran ƙasashe ma a lahiran Afirka wanda suke nema su balle su bar ƙasar da suke ciki, ƙarshen alewa ƙasa abin da zai faru kenan, isu isu su duka kashe junansu, ba jituwa, ba yadda, ba amincewa, wannan ce ba shi ciki, wannan ce ba shi. To duk da gingimin da zai taso kenan a waɗannan ƙasashe namu na Afirka wanda suke nema su ce sun fita a cikin ƙasar da suke.
To sai a mana aikin gafara, ba rahoton da muka yi niyyar kawo muku ba kenan, sai a shirmu na hantsi za a ji wannan rahoto na halin da 'yan Najeriya ke ciki da ke da saba da jinkirin kwaso su zuwa gida Najeriya. Wannan rahotonmu ne da ya gabata muka sake kawo muku cikin kuskuren matsalolin na'ura. To ga Aisha da kashi na biyu na labaran duniya.
Amurka a jiya Litinin ta kakaba wa manyan jami'an Iran huɗu takunkumi waɗanda ta ce suke da alhakin zalunci da danniyar masu zanga-zangar da ta ɓarke a bara na ƙin amincewa da kama wata matashiyar da ta mutu a hannun 'yan Hizban Tehran domin bata sanya hijabi ba. Amurkan ta kuma kakaba wa wani jami'i na biyar takunkumi wanda ta ce ya hana kafafen labarai na yanar gizo watsa labarai, kana ya sa wa 'yan jarida da masu adawa ido. Wannan shine karo na 11 da sashen wato na sashen baitulmanin Amurka ya kakaba wa jami'an Iran takunkumi wanda ke da alaka da mutuwar matashiyar nan mai shekaru 22 Mahsa Amini. Wannan matakin ya yi daidai da wanda Birtaniya ta ɗauka akan manyan jami'an na Iran. An kuma kashe ɗaruruwan Iraniyawa masu bore akan tituna tare da wasu 'yan tsirarru jami'an tsaro da 'yan sanda. Da ƙarshe, tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya kai wa sojojin Myanmar ziyarar bazata, inda ya wakilci wani rukunin dattawa da suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kuma tabbatar da 'yancin 'yan adam a faɗin duniya. Kafar talabijin ɗin ƙasar MRTV ta ce Ban, wanda ya kasance mataimakin shugaban dattawan, ya gana da babban shugaba wato shugaba janar Min Aung Hlaing. Kana sun yi musayar ra'ayoyi a game da halin da ƙasar take ciki. Myanmar ta kasance cikin tashin hankali tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin zababbiyar shugabar ƙasar Aung San Suu Kyi a shekara ta 2021. Rahotanni sun bayyana cewa Ban bai gana da Suu Kyi ba a yayin ziyarar tashi. Nelson Mandela ne ya assasa wannan majalisin a shekara ta 2007, kuma galibi wato ya ƙunshi tsofaffin shugabannin duniya ne. Ƙungiyar bata fitar da wata sanarwa a game da ziyarar ta Ban ba.
To.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausar Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya. Kamar yadda ba a rasa ji ba a rahotanninmu da suka gabata, shugaban Najeriya na ɗaukar wasu matakai irin na bankwana bayan cikar wa'adin mulkinsa. Daga cikinsu har da neman afuwa daga 'yan Najeriya, matakin da ake wa fassara iri-iri. Kan wannan da sauran abubuwa masu alaƙa, wakilin sashen Hausa a fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa ya haɗa mana wannan rahoton.
A duk lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya samu damar ganawa da rukunin jama'a daban-daban, yakan nuna musu ɗokinsa na zai koma gida Daura domin ya kula da dabbobinsa kuma ya zauna da al'ummarsu. Daɗin daɗawa, shugaba Buhari yana amfani da wannan damar da yake gana da mutane gurin nuna irin muhimman ayyukan da ya na tarihi a Najeriya, musamman tsara zaɓe na gaskiya da adalci, wanda ya ce ya tabbatar 'yan ƙasar Najeriya za su kare shi domin tabbatar da an ci lagwada ta demokradiyya bisa tsarin da ya gabatar na gaskiya da adalci a gurin zaɓe. Daɗin daɗawa, shugaba Muhammadu Buhari yana roƙon 'yan Najeriya da duk ya ɓatawa a lokacin da yake gudanar da mulki da a yafe shi. To wannan magana fa ita ce ta jawo cece kuce ƙwarai da gaske. Wasu suna ganin bai dace shugaban ya yi wannan roƙon ba, yayin da wasu kuma suke ganin cewa ajizanci na mutum ya kamata shi haka. Malam Garba Shehu, babban jami'in yaɗa labarai a fadar gwamnati, ya bayyana min cewa lallai shugaba Muhammadu Buhari shina da hujja na shiga gabatar da ayyukan da yi wa 'yan Najeriya na alkhairi da kuma roƙon su yafiya idan ya masu ba daidai ba.
Duk wannan bayani da aka ce an yi na afuwa da ya nema, ba inda yake ga laifi ya yi ko ya saba doka ko wani abu. A'a, magana ce ta irin nauyi da yake kan shugabanci, musamman kuma idan aka duba a inda ya wannan jawabi. Taro ne na sallah na al'ummar musulmi da kiristoci ma gabaki ɗaya. Shi ko sha'ani na addini, kowa ya san cewa nauyi ba ƙarami ne akan shugaba ba. Ba lallai ne shugaban ƙasa Buhari ko wanda shugaban ƙasa ma da kansa zai je ya keta. Yanzu ko wani ne a ya Allah mai karɓar haraji ne ko mai binciken rashawa da cin hanci wanda ke ƙarƙashin gwamnatinka ya je ya yi wani abu rashin adalci. A dokoki na addini in ka duba za ka ga cewa kai shugaba kai ma baka da mafita akan irin waɗannan abubuwa. Ashe yana da kyau ka nemi afuwar da laifin da ka san kayi da baka yi ba. Da fatan ko 'yan Najeriya din za su duba su yafe masa.
A waje ɗaya, Malam Aminu Ɗahiru mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya yi min tsokaci akan abun da ya fahimta dangane da wannan roƙo na yafiya da shugaba Muhammadu Buhari yake yi, inda yake cewa.
Akwai gwamnonin ma da suka nema kamun shi kan ya nema. Akwai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai, dab da lokacin zaɓe kusa ya fito ya gaya 'yan jihar Kaduna cewa wasu matsaloli da ake tunanin cewa sun faffaru, ya fito ya ce ilalle ya amsa, ya yi laifuffuka gashi gashi duk yayi, ya ce shi ya aikata wannan laifi amma yana neman a yafe masa, a gafarta masa. Wasu da yawa wannan magana da ya riga ya fito din ya faɗa din ma sun tausaya, wasu ma da ke ganin cewa ilalle ya yi laifin kamar daga dara yi sun, wasu sun zo sun yafe, wasu kuma sun ce ba su yafe din ba. Haka kuma gwamnan jihar Kano shi kan Abdullahi Umar Ganduje a cikin azumin nan ya tara malamai lokacin da aka yi karatuttuka, ya fito nuna musu tafa wa'adin mulkin hifa ya zo ƙarshe, da aka yana neman al'ummar jihar Kano su yafe masa akan irin abubuwan da ya musu, shi ma kuma ya yafe abubuwan da aka riga kai mishi. Shi kan shugaban kasa Muhammadu Buhari ma ya fito ya nemi a yi ma wannan yafiya a matsayin idda mulkin sa ya zo ƙarshe ɗin nan ba laifi ba ne, kuma kamar da muka san mulki dama nauyi ne. To ina ganin wannan kusan dama ce da shugaban kasan ya samu, kuma yadda ya roƙa din wasu za su yafe, lallai kam na san wasu ba za su yafe din ba.
Umar Faruk Musa, Muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To a gaida Umar, yanzu muka shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Da ba don shi shugaban kaddamar da zaɓe a Najeriya ya ɗauki mataki a gaggawa a kan lokaci ba, da an kawo mana fitina a jihar Adamawa. Mutumin da ya zo yi wannan abu ba mutumin Adamawa ba ne. Bai da ɗan uwansa nan, bai da iyayensa nan, bai da dattabansa nan, bai da kowa a nan. Shi don haka duk wani wuta da ya hura a Adamawa, duk wani irin fitina da aka yi a Adamawa ba zai shafi rayuwarsa ba.
Jama'a barkanku da wannan lokaci, barkanmu da mu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Washe ina barista Hudu Yunus Ari ne ya shiga, mutumin nan da ya cina wutar siyasa a jihar Adamawa ya janyo cece kuce a kusan Najeriya baki ɗayanta lokacin da ya yi sauri ya tabbatar da cewa ko kuma ya ayyatar da cewa Aishatu Binani ce ta lashe zaɓen da aka sake a ranar 15 ga watan Afrilu Wanda zaɓen gwamna kenan, wanda daga baya hukumar zaɓe ta Najeriya, wato INEC, ta dawo ta canja, ta ce a'a, ba Aishatu ba ce, Ahmadu Umaru Fintiri ne gwamnan da ke ci yanzu ya sake lashe zaɓen, zai ci gaba da zama gwamna. Kamar da muka sani, INEC ta dakatar da shi Hudu, har ma ta nemi shugaban 'yan sandan Najeriya da ya je ya farauto shi ya hannanta shi a gaban hukuma. To kafin mu ci gaba da muhawarar mu ta yau, bari mu ji wasu ra'ayoyi game da wannan al'amari.
Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirements of the law, hereby declare the winner and
Farfesa Muhammad Mele kenan lokacin da ke ayyana wadda ya yi nasara a zaɓen gwamna a jihar Adamawa. Dr. Aliyu Idihon, wadda ke zama wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamako, ko ya ji da wannan sakamako?
Mun gode Allah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a Najeriya akwai sauran hope a Najeriya. Najeriya bata lalace kamar yadda mutanen APC suke sama za su lalata ba. Najeriya kasa ne mai doka, kasa ne wanda za a bi tafarkin doka.
Wakilin jam'iyyar APC dai bai samu halartar ɗakin tattara wannan sakamakon ba. Hakan ya sanya na tattauna da wani dattijo na jam'iyyar APC kuma mai gwagwarmaya a siyasar jihar Adamawa, wato Honorable PP Elisha, shi kuwa cewa yayi.
Muna mamaki akan cewa aka sake dawo aka ce an juye abin da shi ya faɗa. Wannan tsarin dokan kuma ya kamata a gane duka duniya, kafin a yi wannan Electoral Act sai da ya je gun majalisar ɗalibai 109 suka yadda, ya je gun majalisar wakilai 360 suka yadda, aka tura shi a minista na shari'a, a shi attorney general ya duba ya yadda, sa'annan kuma ya miƙa shi ga shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya ramkaɗa ma wannan dokan hannunsa. To za mu yi mamaki tunda wannan dokar ta ce in yayi furshi ba mai canjawa, to ya aka yi ita kuma hukumar zaɓe ta karan kanta tana saba dokar zaɓenta?
Haka. To wakilinmu da ke can Yola, Salisu Lado Garba, ya gayyato manyan 'yan siyasa guda biyu, wato Salihu Baba Ahmed na jam'iyyar APC da kuma Abdulrahman Bobboyi na jam'iyyar PDP, domin su yi muhawara kan wannan al'amari. Malamai, mu je.
A Salihu Baba Ahmed, bari mu fara gare ka. Akwai turka-turka da yanzu ta kunno kai a jihar Adamawa, wadda yanzu kusan za a ci ita ta ɗauki hankali amma duniya ga baki ɗaya. Yadda ana tsaka da zaɓe, bayan an ida kammala ana karɓar sakamako, sai kuma ga shi ainihin wato hukumar zaɓe, kwamishinan ta ya ayyana 'yar takarar ku a matsayin wadda ta yi nasara. Wannan bai zama muku da wani iri ba haka?
To, ka ce turka-turka, ni a wurina ba turka-turka ba ne, don na ganin wannan shine siyasa. Ba a kai ba yanzu aka fara ba, ko a ƙasashen da suka fi mu ci gaba a harkar siyasa haka ake siyasa. A wataƙila a matsayinka na ɗan jarida kai kana gashi turka-turka, mu kuma muna ganin shi wannan daman haka abin ya gada, haka siyasa take, haka kuma yanayin zaɓe yake. Ka yi magana a maganan zaɓe da sakamakon zaɓe. A matsayani na ɗan jam'iyyar APC da kuma ɗan Adamawa, ɗan Najeriya, ba hukuma da take da hakkin zartar da zaɓen banda hukumar zaɓe. In hukumar zaɓe ta ce yau Aisha Dahiru Binani ta faɗi, falilahi alhamdu, sai dai wataƙila mu binciki menene ya aka yi ta faɗin. In muna da wasu hujjoji mu je kotu, in babu mu rungumi kaddara. In kuma ta ce ta ci, sai mu rungumi kaddara, don a ita ta ce Buhari ya ci, yau ya yi kusan shekara 7.5. Wannan hukuma ita ta ce Bola Tinubu ya ci. Wannan hukuma ita ta ce shi kan shi Fintiri shi ya ci, ya kasance gwamna yau shekara 3.5. To don haka in hukumar zaɓe ta ayyana abu, ni Salihu Baba Ahmed ba daidai ba ne a gare ni yau in ce abin da hukumar zaɓe ta yi ko daidai ne ko ba daidai ba.
To akwai bayanai da ake ta faɗi, wannan hukuma wadda ke da hakkin ayyana sakamako ba shi ayyana sakamakon ba. Shin kana ga wannan bai biyo ta wani bayan fage ba?
Ato da ni da kai duka mun sani, kai ɗan jarida ne, ya kamata kana da ilimin wayannan abubuwan ɗin. An ce returning officer. Returning officer ne ko na siyasan nan sama da shekara 30 da wani abu. Na tsaya zaɓe sau huɗu, na ci sau biyu, na faɗi sau biyu, duk na san su. Returning officer ina gani a lokacin Jega, Professor Jega ne aka fara yin shi. A ɗauko professor ko wani malamin jami'a kawo shi yi. Amma hakkin zaɓe, kwamishinan zaɓe shi ke da hakki ya gabatar da zaɓe. Kuma akwai dokokin da ya nuna cewa ma ko da ma wani jami'i ne a hukumar zaɓe wanda aka ba hakkin yin hakan, ya da iko ya yi. Professors ɗin da ake kawowa, ban tsammani ba Ko da ke ga abokin tattaunawa na lauya ne, wataƙila zai mana cikakken bayani akai. Ban tsammani akwai dokan da ya ce dole professor returning officer shi ke da hakkin gabatar da sakamakon zaɓe ba. Shi electoral commissioner shi ne wanda shugaban ƙasa ya rattaba hannu wajen wurin bashi appointment na wannan matsayi. Su hukumar zaɓe, mutumin da shugaban ƙasa ya ba wa ya sa hannu wajen naɗa shi, shi ya kamata ya gudanar da zaɓe. Kuma akwai dokoki da yawa wanda ya nuna cewa ba lallai ba ne sai returning officer ko sai ma REC. Wani babban jami'a hukuma na iya gabatar da zaɓe. Yawwa.
To bari mu dawo gare ka, Abdulrahman Babboi. A wannan batu da Salihu Baba Ahmad ya yi, ya ka fahimce shi ne? Baka tunanin kamar ya faɗi abin da su suke buƙata ne wannan hukuma ta yi musu?
To na farko dai mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama. A lamarin zaɓe a Najeriya ba yau aka fara ba. Kuma abin da ya faru a Adamawa abu ne wanda ba taɓa yinsa ba a ko'ina a Najeriya. Ya ba wa mutane mamaki, ya tsoratar da mutane. A hukumar zaɓe an kafa ta bisa ga tsarin mulkin Najeriya. Sannan majalisa tarayya ta kafa mata dokokin gudanar da zaɓe wanda ake ce da shi Electoral Act. Wannan Electoral Act ɗin nan da kuma akwai guideline na commission ɗin. Don haka waɗannan su abubuwa guda uku da na lissafa nan su ake amfani da shi ake yin zaɓe. Kowa ya sani an yi zaɓe na farko a jihar Adamawa. Wanda wannan zaɓen da aka yi tsakanin PDP da APC a jihar Adamawa, PDP ta samu local government 13, APC ta samu local government 8. Kuma mutanen Adamawa sun sani akan cewa akwai senators, 'yan majalisar dattaban Najeriya guda uku ake zaɓen su Adamawa. Biyu daga cikin uku PDP ta samu. Akwai 'yan majalisan wakilai waɗanda su takwas a Adamawa, bakwai daga cikin takwas nan jam'iyyar PDP ta yi nasara. Akwai 'yan majalisan wakilai na jiha cikin 25, 16 suka PDP ta yi nasara. Don haka wannan ya nuna maka jam'iyyar PDP a jihar Adamawa ita ce jam'iyyar da mutanen Adamawa suke yi. Sannan an zo zaɓen gwamna. Da aka yi zaɓen gwamna, kamar yadda na faɗa da farko, mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya samu ƙuri'u 422,000 da yan kai. Sannan Tun farko kenan.
Tun farko kenan.
APC ta samu 381,000 da yan kai. Sai aka ce ƙuri'un da suka rage nan wanda aka yi cancelling su ne 36,000. Dole a sake komawa a yi takaransu. A samu waɗannan ƙuri'u, shi ake cewa inconclusive. To ƙuri'u 36,000 nan su aka dawo hukumar zaɓe ta bi tsari nata, kuma ko'ina ko'ina ya an riga an sani. Kwamishinan zaɓe na jiha, dalilin yana zaune a jihan don gudun dangantakansa da mutanen siyasa na jihan, shi yasa ake kawo baki don su zo su yi adalci. To hukumar zaɓe ta kafa waɗanda za su zo su ƙaddamar da wannan zaɓe. Suka zo Adamawa, suka zo suka raba kayan ayyuka, jami'an jam'iyyu suna nan, jami'an tsaro suna nan, aka tafi aka je aka yi wannan zaɓe wanda ake ce da shirin. Da aka yi zaɓen nan kuma aka gama, cikin local government 10 da aka samu, jam'iyyar PDP ta samu local government bakwai a cikin 10. Sannan uku APC ta samu. Sauran local government 10 da za a ɗauko a zo a haɗa da 10 da aka karɓa, sannan a samu sakamako. Kuma abun mamaki, mutane 36,000 da ake nema a wannan zaɓe, kwata-kwata mutane ba su kai 20,000 suka fita suka yi zaɓen nan ba. Don haka a wajen wanda ya rage aka yi. Don haka in aka ɗauki 20,000 ɗin ma aka ba wa APC, ba za su kai labari. Tunda akwai 31,000 yana zaune. Ka fahimta? To yanzu kuma da aka zo aka yi zaɓe 10 ɗin, bakwai PDP ta samu nasara, uku APC ta samu. So don haka bayan an yi an karɓi 10, jami'an nan duk suna zaune, ƙarfe 11 da wani abu sai aka yanke hukuncin cewa tunda babu fitina, babu matsala, babu kome, gobe da safe mu dawo ƙarfe 11. Idan muka dawo ƙarfe 11 sai mu karɓi 10 da ya rage Sannan a bada sanarwa. Akwai waɗanda wanda ake ce da shi returning officer and collation officer. Collation officer nan mai tattarawa, returning officer kuma mai gabatar da shi ɗin zai sanar wanda ya ci zaɓe. Shi ne yake da hakkin yin wannan abu a tsarin dokoki na ƙaddamar da zaɓe a Najeriya. So don haka sun tashi da daddare sun tafi. Sannan kwamishinan REC na Adamawa, Yahudu ne ko Hudu ne ake kiransa?
Barista Hudu Inusa Ari.
To me bambanci da Yahudu? Shikenan sai da safe ƙarfe 9, ba 11 da aka yi ba, ya zo ya shiga ya tattara waɗansu mutane ya ba da sakamako. Yana gama ba da sakamako, dama jirgi na jiransa. Aka je aka shiga jirgi aka tafi Abuja. Matsalan shine ƙuri'un local government 10 nan kan ba mutanen Adamawa ba ne, ba hukuman zaɓe ne ta tura mutane aka je aka yi zaɓe a wurin ba, ba za su karɓi sakamako da aka yi ba. So don haka abin ya tayar wa mutane hankali. Da ba don shi shugaban ƙaddamar da zaɓe a Najeriya ya ɗauki mataki a gaggawa a kan lokaci ba, da an kawo mana fitina a jihar Adamawa. Mutumin da ya zo yi wannan abun ba mutumin Adamawa ba ne, bai da ɗan uwansa nan, bai da iyayensa nan, bai da dattabansa nan, bai da kowa a nan. Shi don haka duk wani wuta da ya hura a Adamawa, duk wani irin fitina da aka yi a Adamawa ba zai shafi rayuwarsa ba.
To a gaishe ku, to Allah ya kama rana wace za mu zo mu ji meye tasirin wannan abin da ya faru a Adamawa a kan sauran zaɓuɓɓuka a Najeriya, musamman a jihohin da ake da cece kuce da ya rage ba a warware ba game da zaɓen gwamna. Sannan kuma za mu ji suwaye muhimman mutane da suka taka rawa a cikin wancan rikicin na ita Adamawa ɗin. Yanzu dai a madadin su baƙin namu Salihu Baba Ahmed da kuma Abdulrahman Bobboyi da kuma shi wakilin namu Salisu Lado Garba, ni ne Aliyu Mustapha Sokoto nake muku ban kwana daga Washington, sai mun da muku rana wata yau Allah ya da. Assalamu alaikum.
To a gaishe ka da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
To Ibrahim, a takaicen an yi nasarar kwashe ɗaruruwan mutane 'yan ƙasashen waje daga Sudan yayin da faɗin da ake ci gaba da gwabzawa yake barazanar jefa ƙasar wacce ke nahiyar Afirka cikin rudani. Gwamnatocin ƙasashen waje sun yi amfani da kayayyakin yaƙi domin kwashe al'ummomin su lafiya. Cikinsu har da Faransa, wacce take amfani da sansanonin sojin samanta da ke makwabciyar ƙasar Djibouti daga inda ake kwashe mutanen. To yayin da ƙasashen yammaci ke kwashe mutanensu, hukumar bada agajin gaggawa a Najeriya NEMA a jiya Litinin ta ce hukumomi sun kammala shirin fara kwaso rukunin ɗaliban Najeriya na farko 3,500.